Littafi mai gamsarwa mallakar tashar Hanan TV, wanda zai dinga zuwa muku a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na safe. A Rayuwata kenan, littafi mai ban mamaki da ban al'ajabi.
Ni Firdausa Aminu Isa zan karanta wannan littafi a daidai wannan lokacin. Shi dai littafin A Rayuwata littafi ne da yake ɗauke da ban mamaki da ban al'ajabi. Ƙauyen 'Yar Kaita ƙauye ne masu ƙarancin jama'a. Jama'ar wannan ƙauyen sun lallai sun kasance masu adawa da karatun zamani. Wasu daga cikin mutanen ƙauyen suna kallon ilimin boko ilimi ne da yake kautar da kai daga tafarkin Allah. Sannan wasu daga cikin mutanen ƙauyen suna kallon mai ilimin boko a matsayin kafiri. Hakan ya sa suka rungumi kasuwanci da noma a matsayin mafita ga rayuwarsu. Kamar kullum, kasuwar wannan ƙauye takan ci ne duk ranar Laraba. Yau ma kasuwar cike take da Fulani masu ɗauke da sandunansu, wasu kuma masu rataye da takubba. Domin nuna wa duniya cikar al'adunsu. Daga cikin masu cin wannan kasuwar akwai Amina, yarinya ce ƙarama mai kimanin shekara 10 zuwa 13. Bafulatana ce gaba da baya, kyakkyawa son kowa ƙin wanda ya rasa. Tana sanye da kayansu na Fulani, sannan ta tsuguna a kusa da ƙwaryar nononta ta yi tagumi. A kusa da ita wasu 'yan mata ne na daban masu yin wata sana'ar. Lokaci mai tsawo ya shuɗe, Amina ta mai da hankalinta ga tunanin rayuwarta ne kawai. Ta gyara zama, ta yamutsa fuska, ta ja dogon tsaki a cikin yanayi na damuwa. Mintuna kaɗan ta sauke tagumi, sannan ta ɗaga kanta sama tana kallon gajimare yana tafiya bisa umarnin Ubangiji. Ƙofar gidan su Amina, 'yan mata ne guda biyu masu matsakaicin shekaru sun yi carko-carko kamar zakaru a ƙofar gidan. Ɗaya daga cikinsu kyakkyawa ce son kowa ƙin wanda ya rasa, sannan ta saka kaya na alfarma, gefe guda ga motarta mai numfashi. Ɗaya yarinyar ɗaurin zani kawai gare ta na Fulani, tana cika tana batsewa kamar za ta fashe. Amina tsaye take a gefe tana kallon su cikin yanayi na damuwa, duk da al'adar ƙauyensu ta tsanar mai ilimin zamani, hakan bai sa ta yi fushi da Hajiya Raliya ba, wacce ke kallon kallo ita da mahaifiyarta. Hajjo shine sunan mahaifiyar Amina. Ta kalli Hajiya Raliya ta ce, "Dube ni da kyau, ki ƙare min kallo. Ni ba zan kira ki da Hajiya ba, sai dai in ce miki malama, don hajiyoyin kirki suna gidan miji a zaune." Ta yi shiru na ɗan mintuna sannan ta ci gaba da cewa, "Ni ce mahaifiyar wannan yarinyar," sai ta nuna Amina, "ni kuma na dakatar da ke da yunƙurin koya mata kafirci." Hajiya Raliya ta yi murmushi sannan ta kalle ta cikin yanayi na mamaki. Hajiya Raliya ta ci gaba da cewa, "Baiwar Allah, ya kamata ki fahimci cewa mutum mai ilimin zamani ba shi yake nufin kafiri ba. Kuma da kike cewa in zauna a gidan mijina, kina da yaƙinin cewa ba ni da miji?" Hajjo ta kalle ta ta ce, "Lallai biki san mutuncin aure ba. Da kin san mutuncin aure da ba za ki dinga tafiye-tafiye ba. Ina mai tabbatar miki da cewa wallahi wallahi biki san darajar aure ba. Ya kamata ki je ki nemi sani." Hajiya Raliya ta faɗaɗa murmushinta ta ce, "Baiwar Allah, so nake in inganta 'yanto rayuwar wannan yarinyar, in inganta ta da ilimin zamani. Shi yasa na ce ta kawo ni gurinki domin na san ke ce mahaifiyarta. Domin na kwaɗaita miki roman zamanin duniya." Hajjo ta ce, "Idan dai wannan shine roman zamanin duniya, ba ma buƙata. In dai muna neman roman da za mu dandala, a bar mu da shi, amma ba irin wannan naku na Turawa ba." Hajiya Raliya ta kalle ta ta ce, "Ba kya zaton cewa ilimin boko zai iya taimakawa wajen neman lahira?" Hajjo ta dube ta cikin ɓacin rai ta ce, "Malama, ki tafi zuwa harkokinki, har abada Amina ba za ta zama ɗaya daga cikin jakadar Iblis ba." Hajiya Raliya ta ce, "Me kike nufi haka?"
Hajjo ta ce har abada Amina ba za ta yi ilimin boko ba. Tana faɗan haka ta kama hannun Amina ta tura ta cikin gida. Nan Hajiya Raliya ta yi tsaye tana duban su cikin mamaki, tana tunanin makomar rayuwar wa'innan jama'ar. Nan take Amina ta dawo daga tunanin da take yi, ta duba gabas da yamma, kudu da arewa, bata ga 'yan matan da ke kewaye da ita ba. Ta ruga a guje cikin kasuwa, mutane na kallon ta amma sam bata damu da kallon da mutane ke mata ba. Ita dai burinta kawai ta fita daga cikin wannan ƙauyen. Amina ce cikin jeji tana ta gudu, gudu take tana waigawa. Idan ta waigo ta ga tsirarin gidajensu sai ta ƙara tsananta gudunta, ita dai kawai gudu take yi na neman tsira. Amina tana ci gaba da gudun da take yi, nan take ta je dab da wani kogi wanda ya mata katanga da gudun da take yi. Nan ta hangi wani mutumi mai kwale-kwale a zaune yana jiran fasinja. Ta ƙarasa gurinsa ta miƙa masa dukkanin kuɗin da ke hannunta ba tare da ta yi masa magana ba. Shi ma kuwa bai yi magana ba, ya kalle ta cikin tausayawa ya mata izini da ta shiga. Nan take suka keta ruwa. Nan take suka isa, jirgin ya tsaya, Amina ta sauka cikin ruɗewa. Matuƙin jirgin ya kalle ta cikin tausayawa. Tsakankanin hanya wadda ake hango gari, Amina ce take tafiya babu ƙaƙƙautawa. Amina ta hangi gari kyakkyawa, motoci da mutane suna ta zirga-zirga, wannan abin sai ya burge ta. Ta ci gaba da dube-dube, motoci da babura suna ta yunƙurin buge ta saboda ƙauyancinta. Tsakankanin hanya, Amina ce riƙe da fiya wata tana tsotsawa, nan take sai ta hangi wata makaranta ta nufi zuwa cikinta. Nan take Amina ta ƙarasa cikin makarantar, ta hangi wasu dandazon ɗalibai, ta yi tsaye tana kallon su cikin sha'awa. Nan take su ma ɗaliban suka ankara da irin kallon da take musu, suka ci gaba da kallonta cikin yanayi na mamaki. Nan take aka buga ƙararrawa, ɗalibai suka koma aji. Amina ta je ta tsaya a bakin windo tana ci gaba da musu kallon mamaki. Nan take malamin masanin tarihi na Najeriya ya shigo ajin, ɗalibai suka tashi suka gaishe shi. A daidai wannan lokaci zan dakata da karanta wannan littafi mai suna A Rayuwata. Mallakar tashar Hanan TV wadda ni Firdausi Aminu Isa na gabatar. Kada ku manta, wannan littafi mai suna A Rayuwata zai dinga zuwa muku ne a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na safe a tashar Hanan TV. Kada ku manta ku danna subscribe da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.